To alhamdulillah, masu kallon mu, mun dawo kuma bayan hutun rabin lokaci. Za mu ci gaba da wannan shiri namu na Duniyar Hausawa wanda muke gabatarwa a tashar mu ta talabijin mai suna Wisal TV, wadda take ƙarƙashin cibiyar Ahlul Baiti da Sahabbai mai hedikwata a birnin Sokoto. Kuma kamar da muka faɗa, muna tare da Farfesa Birniwa ne na Jami'ar Dan Fodiyo a sashen nazarin harsunan Najeriya. Algafata malam, kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara tattaunawa akan shekarun da Sheikh Usman ya fara wa'azi da shi da su, wanda muka kawo ra'ayin wasu malamai a kai. Wasu sun tafi akan cewa an haife shi a shekara ta 1745, wasu kuma 1755, wanda idan aka duba kila za a samu shekara 20 ko kuma 21 bambanci. Malam na cikin mana bayani da tsetsefewa akan wannan magana sai muka je hutun rabin lokaci, gashi mun sake dawa yanzu. Gafata malam, za mu ci gaba kuma.
Na'am.
Na'am.
A to kamar yadda kake bayani, watakila wasu suna ganin kamar shekarun da a ce ya fara wa'azi yana 20 kamar sun yi kaɗan shine aka yi.
Eh, kamar su yi kaɗai.
Wato idan an dubi tarihi abin nan bayan Allah magabata, wato abin yawan ilimi ne ba yawan shekaru ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
An ce Imam Malik yana da shekara 10 radiyallahu anhu, yana da shekara 18 ya fara yin wa'azi.
Na'am, radiyallahu anhu. Na'am. Ya fara wa'azi.
Eh, akwai kuma za ka ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce akwai sahabbai suna zuwa abin nan tare da abin, akwai wani sahabi shi kuma dai yana zuwa da ɗan ƙaramin ɗansa tare da shi, har wasu suke cewa da su da iyayenka muke abin nan.
Na'am. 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 Tare da shi. Na'am. Eh.
Aka ce a ai ya san abin da ba ku sani ba.
Eh, eh. In ji manzon Allah.
Ya tambaye shi, aka karanta, aka ce ayan nan idza ja'a nasrullahi wal fath har zuwa ƙarshe menene?
Eh. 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 Eh.
Duk kowa ya faɗa shi ai manzo sallallahu alaihi wasallam zai ci nasara, za a yi rinjaye. Aka tambaye wannan yaron, ya ce ai za a yi kaza, kuma kamar ya nuna shekarun saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo ya kammala, ya abin zai kuma haka sai aka ce wannan ra'ayin shine.
Shi ƙaramin yaron. Eh. Ya ƙare kenan, zai koma. Mm.
Saboda haka ba yawan shekaru ba ne, ko da yake kuma akwai inda ba shakka yawan shekaru ke da tasiri.
Eh.
An ce idan an zo limanci ma kusan duk an samu daidai, wannan masani ne, wannan masani ne, wannan masani ne, to a samu wanda shekarunsa suka tura.
Na'am. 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 Eh. Sun ɗara da saura. Eh.
Kuma za ka ga dai yadda aka saba samu da wuyar gaske in ba wato wanda ya zama tsohon najadu ba, a ce shekarunsa sun tura kuma a riƙa samunsa yana yin waɗansu abubuwa na asha.
Na'am. Mm. Na'am. Eh, da wuya ba za a samu. Eh, na sha.
Hasali ma akwai waɗansu al'ummu, abin takaici ba daɗi, wai ba mutum bai fara sallah ya tsaye da gemunsa ya kai shekara 40.
Na'am. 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 Subhanallah.
Ana ganin sauran zai yi bushasharsa.
Eh, sauran duk da na bushasha ne sauran shekaru.
Amma ana ganin daga 40 shekarun da ake ganin su ne Alkur'ani ma ya faɗa, hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, sai lokacin da mutum ya kai ainihin gayar karfinsa ya kai shekara 40 aka ci gaba da bayani.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kuma ana ganin annaba mafi yawa an aiko su daga 40.
Na'am.
To galibi 40 din ake gani, amma ƙasa za ka iya samun mutane masu ainihin kaifin basira da kuma ilimi.
Mm. Na'am.
Allah ya ba su wato waɗansu abubuwa.
Eh.
Kwanaki wani ya rubutu abu ne ce shugabanninmu na baya da dama kafin su kai 30 ko 40 ma wasu sun riƙe jihohi, wasu riƙe ma ƙasar ma gaba ɗaya.
Na'am. Na'am. Tabbas. Wasu ma sun yi ƙasa baki ɗaya.
Lokacin da Gawan, ko da ke mulkin soja ne, lokacin da Gawan ya karɓi shugabancin Najeriya 1960 ko da tara ne, yana ɗan shekara kamar 29 ne ko 31.
Eh. Eh. Mulkin ƙasa. Eh. Eh. Ba shakka. Mm. Ko aure ma an ce ba da lokacin, sai daga baya aka yi aure.
Daga baya to za ka ga akwai waɗanda ko a mulki na duniya ko kuma jagoranci na addini shekarunsu kaɗan ne amma kuma iliminsu da yawa ne.
Eh, aka yi aure. Eh. Sosai. Mm. Eh. Mm. Amma kuma eh, eh.
Ba shakka idan aka ɗauki shekarar 1745 ɗin nan, kuma na tsammani ba a ja kan shekarun da ya koma ga Ubangiji 1817 na miladiya.
Na'am. Na'am. Da 17, na'am. Eh, miladiya.
To in ka duba za ka shekaru kusan 62 ne, ko kuma idan dai an dubi na hijiriya kusan shekara 63.
Eh. Eh, 63.
To abin da aka yi ittifaki a kansa shine Sheikh Usman Dan Fodio ya koma ga Ubangiji yana da shekara 63, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma ya koma ga Ubangiji yana da shekara 63.
Na'am. 63. Eh. Na'am, na'am. Wannan shine abin da malaman tarihi suka ittifaki akai na daular Usmaniyya.
Saboda haka in ka ɗebe wannan za ka ga lokacin da ya fara jihadin kamar yana da ko 10 ne ko kuma 20.
Na'am. Eh. Eh, 1804 kenan. Eh, da fara jihadi.
To waɗannan abin nan shekarun a fara wa'azin ne, amma zuwa ko ina da ko ina kuma ai sai kana ƙara shekarun suna ƙara yawa kuma ana ƙara abin nan.
Eh. Eh. Na'am. Na'am. Eh, gwargwadon. Na'am.
Amma fara wa'azi ko shi Imam Malik an ce abin nan ran nan ne dai aka ce ya yi wa'azin ya zauna ya yi abin nan kaza, amma daga baya kuma har ya zama shi ne duk A cikin Madina dai ba wanda zai iya fatawa kamar shi.
Na'am. Eh. Na'am. Kaman shi.
Ana cewa kaifa yufta wa malikun fil Madina, ya za a yi wani ya yi abin nan ya yi fatawa, eh gashi nan ga shugaban al'umma.
Mm. Mm. Wa malikun fil Madina. Eh, ba shakka. Eh, wani ya ce wani abu akan addini ga Malik a Madina. Eh, a Madina. Eh. Mm.
To shi ma shi Usman Dan Fodiyo a lokacinsa shine jagora, yana shekaru ƙanana, yana kuma har zuwa ga lokacin da ya koma ga Ubangiji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ganin baiwa ce ta Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Akwai waɗansu abubuwan da ƙoƙarin mutum ne.
Na'am.
Misali, ka tashi ka yi ijtihadi, ka yi ibada mai yawa, ka yi gudun duniya, ka kaɗaita Ubangiji, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kowa gwargwadon ƙoƙarinsa zai iya yin wannan.
Na'am. Na'am.
Amma Allah ya zaɓe ka, ya ɗaukaka ka, ya fifita ka, ka yi magana kowa ya saurare ka.
Eh. Na'am.
Ina ganin wannan baiwa ce ta Ubangiji.
Wannan baiwa ce ta Allah.
Akwai wanda zai yi ta faɗar, ya yi ta yin kaza, ba za a saurare shi ba.
Mm. Eh, amma ba hukunci ya samu wannan martaba ba, ba shakka sosai.
To saboda haka idan mun yadda cewar yadda jihadinsa ya tasiri har gobe kuma wanda suka fito daga ainihin a zurriyarsa suna da ainihin wato girma a idon mutane, za mu ɗauka cewar wannan baiwa ce ta Ubangiji.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
To haka shi ma iliminsa da kwarjininsa da in ya faɗa a saurara.
Na'am. Na'am. A ji a saurara.
Muna firamare akwai wani littafi, Ƙaramin Sani Kukumi, wanda ina tsammani su Malam Abubakar Imam Marigayi su suka rubuta.
Eh. Eh. Eh, na'am.
A ciki akwai wani malamin su yana cewa kurisa an kama hannu, sai a ce mun daɗa risawa.
Eh, da wasu. Eh. Mm. Eh, sai mun daɗa risawa. Eh, haka.
To idan mujaddadi ya ce a risa ko a yi kaza, kowa zai ce ba ma mun yi ba, mun daɗa yi mun.
Eh, eh, za a yi. Eh, mun daɗa risawa.
To ina tsammani wannan baiwa ce ta Ubangiji ya bashi ya saurara.
Na'am, ba shekaru ba. Mm.
Har gobe ana samun waɗansu mutane waɗanda kila ma kila jiki ba manya-manya ba ne, ba su da tsoratarwa, amma Allah ya sa ya ba su wato kwarjini idan sun yi magana.
Na'am. Mm. Tabbas. Eh. Eh, kamar irin su Malam Aminu Kano kenan?
To ba na so in shiga siyasar wane ko wane, dan ko shi in ka faɗa waɗanda ba a jam'iyyarsa suke ba za su ce ba haka ba ne.
Eh. Eh, eh, za a ce wani abu. Eh. Eh, to kamar Malam Abdulbasit na Masar.
Ma eh
Eh, mai karatun Alkur'ani ya shahara su a duniya, amma in ka gan shi zaka ga ba jikin sosai.
to haka to baiwa ce.
Eh, eh. Na'am.
Wani lokaci kuma zaka ga Allah ya ba mutum shirgege ne,
Duka biyu. Eh.
kuma muryarsa tana isa ko ina, sannan kwakwalwarsa kuma mai girma ce, sannan zuciyarsa mai girma ce, sannan ayyukansa manya-manya ne.
Eh, sosai. Ko ina, eh. Eh. Lokaci ɗaya. Eh, masu girma ne. Eh, a lokaci ɗaya.
Idan ya yi abu zai to haka haka Allah yake ba da baiwarsa ko ina.
Na'am, na'am.
Ina tsammani kamar Sardauna, kamar Ahmad Bello.
Kamar su Sardaunan Sokoto kenan, Ahmadu Bello.
To ina tsammani a baiwa ce ta Ubangiji, in ya faɗa ana ji, maganarsa ta je ko ina.
Eh, Ahmadu Bello Sardaunan. Eh, abin baiwa ne. Mm.
Kuma ƙari akan wannan abin da Bahaushe yake cewa ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
Eh. Na'am. Eh, ka ƙara da wanka. Eh.
To yana da baiwar, ya sani ko bai sani ba, amma ina tsammani ya sani, dan a littafin waƙin da ya na munasaba ya riƙa faɗar waɗansu abubuwa, yana ce yana gode Allah.
Na'am. Eh.
Kuma ana so kowane mutum ya riƙa gode wa Allah akan wasu ni'imomi da ya masa, kamar yadda aya a ƙarshen suratul Duha ta faɗa, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Mm. Fahaddis. Mm.
Yace ina gode Allah, ya min kaza, ya min kaza, ba amma ba na alfahari ba, ba na alfahari ba, na godiya ga Allah.
Mm. Eh, na godiya ga Allah. Na'am.
To ƙari akan ce ai abinda ina gode Allah, kusan duk addu'ar da na yi a gu kaza, a gu kaza, Allah ya karɓa.
Eh. Allah ya karɓa. Shi Shehu Usman da kansa.
Eh, a'a, ina ba da misali ne, ina ba da misali.
Okay, eh, eh.
To shi Shehu sai ya faɗi waɗansu abubuwa, yana ganin Allah ya masa ni'ima a kaza da kaza da kaza.
Na'am. Na'am. Eh.
Waƙar asali da Fulatanci ya rubuta ta, aka fassara ta da Hausa, ina tsammani ko yar sana Asma'u ko autansa Malam Isan Kware shi ya fassara, aka kira ta waƙar munasaba.
Na'am. Eh. Eh, eh, ya fassara. Gata malam, ko za mu samu wasu baituka a hali yanzu?
A ba zan gaskiya ba zan iya tuno ta, kila zuwa gaba zan samo waƙar.
Eh, to na'am. To ba damuwa. Eh, khairan insha Allah. Eh.
Da na riƙe waɗansu baitoci saboda shekara 30 da wani abu, amma gaskiya na manta yanzu.
Eh. Eh, yau da gobe. Eh, khairan insha Allah. Khairan insha Allah.
Lalle lalle lalle.
Na'am. A cikin wannan waƙa ta munasaba.
Eh, yawa abin da yake faɗa misali yana ko da ke daga baya kuma wasu suna cewa akwai wasu waƙoƙin da ake danganta su da shi alhali ba shi ya rubuta ba.
Na'am. Eh. Na'am. Wanda ba shi ne ba. Na'am.
Amma dai akwai wani abu wanda wato ake ɗauka cewar idan wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, a sami bayanai daga sassa daban-daban, kamar hadisi ne, a ce wannan hadisin mutawatir ne,
Mm. Eh. Daban-daban. Eh. Eh, mutawatir saboda an samu da wane, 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 wane.
eh, daban-daban daban, to sai a ɗauka ana ce ana kyautata zaton a ingantacce ne.
Eh. Mm. Ya inganta.
To da dama masana sun ce a shi ya rubuta
Eh. Na'am. Ita waƙar ta munasaba.
ita waƙar.
Na'am.
Eh, to abin da yake faɗa, waɗansu ni'imomi ko falala da Allah maɗaukin sarki ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce to shi kuma yana ganin ya ɗan yi iktibasi, ya ɗan samo waɗansu abubuwa.
Na'am. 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 Alaihi wasallam sallam. Eh, ya samu irin wannan falala. Eh.
Misali, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin da ya fita jihadi na farko, yaƙin Badar kenan, ya ce ya yi nasara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce shi ma yaƙinsa na farko Sun yi nasara shi da jama'a.
Na'am, ɗaya kenan. Na'am.
Na biyu ya ce, na biyu kuma
Eh.
yaƙin Uhudu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi ba su yi nasara ba.
Na'am. Eh. Eh, an ɗan sha wuya.
Ya ce shi ma nasa na biyu ba su yi nasara ba.
Eh, shi ma an ɗan sha wuya nashi na biyu.
Yayi ta faɗar su can gaba da ya ce yana ma jin kunyar faɗar waɗansu, ba zai iya faɗar su ba.
Eh. Mm. Na'am.
To bayan komawarsa ga Ubangiji kuma masana suka ce ai wani abu ma da shi ma bai sani ba.
Eh, tun da gashi sai bayan ya rasu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Ubangiji yana da shekara 63, shi ma yana da shekara 63 ɗin nan.
Eh. Ba shakka.
Akwai wani mawaki da ya rubuta wata waƙa ta siyasa, yana yaban Malam Aminu Kano.
Eh. Na'am. Eh.
Sai yake cewa bayan ya rasu, Marsiya ya rubuta.
Na'am.
Marsiya ita ce waƙa wadda aka rubuta ta ta'aziyyar wani.
Eh. Na'am.
Sai ce sai baiti 63 shi mawaƙin, wani marigayi a wani Isa Bungudu.
Na'am. Eh. Awar Isa Bungudu.
Sai ke cewa PRP dai.
Dama shine mawaƙi na Nefu. Eh, Eh, sorry, PRP, eh, PRP.
PRP. To sai ke cewa shekarun malam 63 63 muka yi hatama.
Eh.
Wato a samu shi ma wata munasaba.
Mm. Eh, munasaba tsakanin shekarunsa da baitin da baiti ɗaya.
Kowace shekarar Shehu, kowace shekarar Malam Kano ɗaya, shi ma ya rubuta baiti ɗaya.
Ba shakka.
63 ɗin shi ma sai rubuta.
Eh.
To 63 ɗin ana ganin daɗa ko musadafa ne, wato kawai gamdakatar ne ko ma dai menene.
Eh. Mm. Na'am.
Ana ganin mutum ya koma ga Ubangiji yana da waɗannan shekaru.
Mm. Wata martaba ce.
Wani abu ne wani daga cikin akwai wanda sun koma kafin 63.
Eh, na'am. Eh, tun da gashin manzon Allah su yayi 63.
Annabi Isa alaihi salam an ce yana ɗan saurayi ne ma ya koma ga Ubangiji.
Eh, ba shakka. Eh, ba shakka sosai.
Akwai Annabi Nuhu alaihi salam, an ce ya yi shekara dubu ba hamsin, shekara 950.
Eh. Ba 50. Eh, ba shakka.
To kaga kowanne wato kamar a ce ne ni'imomi ko kuma abubuwa na musulunci a ce suna da yawa.
950. Mm. Eh. Na'am. Suna da yawan gaske.
Ce ga azumi na Litinin da Alhamis, ga salloli na nafila na walaha, salatu duha, ga sallar cikin dare, ga sadaka, ga kaza ga kaza.
Eh, da Alhamis. Eh, eh. Na'am. Eh, da ke da tahajjud. Eh. Eh.
Sai mutum ya ce to ga sada zumunci, ce to ai sun yawa, ce a kowanne in ka ɗauka shi kadai ma shi ma abin nan ne.
Ga sadar da zumunci. Eh, wanda zai yi. Eh, za a samu. Za a samu.
To saboda haka a daɗe maganar
Eh. Eh.
Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo
Na'am.
ya yi tasiri a ƙasar Hausa.
Na'am. Na'am.
Akwai wani mawaƙi, ina jin a gidajen rediyo Kano da Jigawa ina ji suna sa shi.
Eh. Eh, na'am.
Shi Najeriya mace mata ƙasar Dan Fodiyo ce.
Baki ɗaya.
Sai inda yake cewa babbar ƙasar Dan Fodiyo Jamhuriyar Najeriya, sai ta faɗar abubuwa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
A wasu suna ganin wani ma wannan biki da aka yi na makon jiya na cikar sarkin musulmi mai martaba shekara 10 akan abin nan.
Shekara 10. Mm. Na'am. Eh.
Ban san wane ne ya faɗa ba, na manta.
Na'am.
Ya ce ba don Shehu Usman Dan Fodiyo, ba don jihadi ba, da Najeriya ma babu ita. Ba a yi jihadi ba, a yi ta, ba a yi abin nan ba, kaza kaza, saboda waɗannan abin nan da suka karɓi tutoci aka yi kaza aka yi kaza.
Nan gurin taro ya faɗi haka. Eh, eh. Mm.
Tasirin ya wuce yadda kake zato.
Ya wuce inda ake zato.
Idan ka ce kamar a jikin mutum ne, sai ka ce ka cire ainihin ƙashin baya.
Eh. Mm, ba mutum kenan.
A likitance ɗin nan jikin baya shi da yake abin nan da hannunka ka iya lankwasa shi da kafarka da ma abin da ke cikin cikinka bayan ka ci abinci ka sha ruwa, fitar da su.
Eh. Eh, da komai da komai. Mm. Mm. Mm.
Idan wani abin ya lalace shi kenan baka ma iya riƙe waɗannan, kamar yadda yaro ɗan kwana 3 bai iya riƙe abin nan, to shi ma haka.
Mm. Mm. Laka kenan. Eh, eh. Ba iya komai. Eh, fitsari.
Ko kuma a ce ƙwaƙwalwa in ta lalace shi kenan ba abin da zai abin nan.
Eh. Mm. To haka daular Usmaniyya take a tarihin Najeriya.
To haka kuma in ka a tarihin Najeriya ko kuma a tarihin Afirka ta Yamma, saboda ya shiga kusan kowaɗanne sassa.
Na'am. Baki ɗaya. Na'am.
Kuma ainihin ƙarfin abin shine adalci.
Na'am. Na'am.
In ka shimfiɗa adalci, wasu sun ce, ni ban tabbatar ba, wai an ce ya ce wai daula tana ɗorewa da kafirci, amma wai ba ta ɗorewa da zalunci.
Eh. Mm. Eh. Mm. Eh, tana ɗorewa da kafurci in akwai adalci, ba ta ɗorewa da musulunci in akwai zalunci.
Wai wai sun ce ya ce haka.
Eh, Allah gafarta eh.
To muƙaddara ya ce magana ɗaya ita ce adalcin.
Eh. Eh. Adalci.
In za ka yi adalci, in ka zama shugaba da wannan naka ne.
Na'am.
Yanzu ina zaman wannan kuma zai zama darasi ga ainihin shugabanninmu, musamman na siyasa wanda aka zaɓa, tun daga kansila har zuwa shugaban ƙaramar hukuma, har zuwa gwamna, har zuwa 'yan majalisar jiha, majalisar gwamnoni, majalisar tarayya, majalisar dattijai da shugaban ƙasa.
Shuwagabanni. Na'am. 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 Eh, gwamnoni. Eh. Eh. Na'am.
Idan aka riga aka gama zaɓe, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, kuma kowa in dai a ainihin mazaɓarka yake, to ya zama naka.
Na'am. Eh.
Za ka yi masa adalci.
Ai masa adalci.
Kada a ce a'a za ka yi famfon ruwa mazaɓar da suka zaɓe mu saboda mun samu ƙuri'u 100,000 kaza, amma waɗancan ba a'a.
Eh. Eh, saboda sun zaɓe mu. Eh, dole ayi musu famfon ruwa. Eh.
Yanzu in ka dubi ai dama tsarin mulki ma ya nuna cewar in ka dubi jihohin da misali ba su zaɓi Buhari ba, ai su ma an ɗaɗɗauko musu abin nan wakilai a ministoci, a ciyamomi, a waye, kuma ayyuka, layin jirgin ƙasa, menene, ko ina ma ana kaiwa.
Na'am. Na'am. Eh, an ɗauko. Duk an ɗauko. Duk komai ma an yi.
Idan ka zama shugaba, kamar waƙar
Mm. Adalci ake nema.
Eh.
Shi dai mujaddadi din akwai waƙoƙi guda biyu da ya rubuta na wa'azi da suka yi tasiri.
Eh.
Asali da Fulatanci ya rubuta su, daga baya layi biyu, daga baya aka fassara su zuwa Hausa biyu din, daga baya aka yi musu tahmisi suka zama layi biyar biyar.
Na'am. Eh. Eh. Na'am. Biyar biyar.
A cikin akwai Tabban Haƙiƙa, wanda kowane baiti yana cewa tabban haƙiƙa.
Mm, tabban haƙiƙa. Eh, tabban haƙiƙa.
Ta kuma daga baya ya rubuta Larura, ya dan sassauta, yana cewa to in kai kaza wuta ce, amma sai in bisa larura.
Mm, eh, eh. Eh, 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 sai bisa lalura.
Yana cewa in fa ka zan Imamu to yo adalci.
Yo adalci, na'am.
Idan kai liman ne, ba kuma sai liman wanda zai wuce gaba Allahu akbar, a'a, in an ce Imam da shugaban ƙasa da amirul mu'minin da gwamna da kansila da kai kanka ma a cikin gidanka, kai ma Imamu ne, saboda ga matanka, ga 'ya'yanka, ga sauran wanda suke ƙarƙashin ka, to kai adalci.
Eh, shugaba dai wato eh. Na'am. Eh. Eh, a gidanka Imamu ne. Eh. Na'am. Na'am.
In ka zo rabawa, Hausawa ina tsammanin tun lokacin kafin musulunci ya tasiri, idan mutum yana da mata huɗu, to uwar gida ana cewa uwar gida sarautar mata.
Eh. Na'am. Eh, sarautar mata.
To a musulunci ba haka ba ne.
Eh, duka ɗaya ne.
Da ita wadda kun shekara 40 da ita, da kuma wannan amarya da ka auro ta yau shekara 1.5, to haƙƙinsu duk iri ɗaya ne.
Eh. Mm. Ba shakka sosai.
Ko kuma 'ya'ya, wannan babban ɗanka shekararsa 40, wannan ko kai sabuwar amarya bai kai shekara 1 ba.
Eh, yanzu ta haihu ƙila.
To in misali mutum ya koma ga Ubangiji, gado dukansu ɗaya ne.
Ɗaya ne.
Maza za su samu rabo kashi biyu, mata za su samu rabo kashi ɗaya, ba shekaru ake la'akari da su ba.
Ƙwarai sosai. Kashi ɗaya. Eh, ba a duba cewa babba ne wannan bari a bashi kaza. Na'am.
Wato adalcin nan shine ya tafiyar da daular Shehu Usman Dan Fodiyo har zuwa aka yi ta tafiya tafiya ta tafiya.
Eh. Usmaniyya, eh. Na'am. Na'am.
Watakila ba dan lokacin da Turawa sun zo sun ƙwace mulki ai waɗansu abubuwa suka faru ba, da watakila har yanzu shugabanninmu, sarakunanmu su ne jagorori, ba kawai ga abubuwa na gargajiya da abin, a'a, na komai da komai ma.
Na'am. Eh, su eh na gaba ɗaya. Mm. Har da na zamani.
Don da can ai komai da komai a hannun sarakuna yake.
Na'am. Na'am.
Sarakunan na kuma wakilai ne na Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo.
Na'am.
Su suke abin nan limanci, su suke jagoranci na yaƙi, su suke ainihin tafiyar da gudanarwa mulki, su suke kusan komai da komai.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yadda za a ce gwamna shine chief executive na jiharsa, shi yake da abin nan, amma zai iya naɗa na'ibai, wakilai, wannan zai kula da kaza, wannan zai kula da kaza.
Na'am. Na'am. Eh.
To a taƙaice adalcin nan da mujaddadi yayi da kuma bayan ya koma ga Ubangiji almajiransa suka ci gaba da yi, to shine ya riƙe ƙasar har zuwa wani lokaci da kuma abubuwa da dama dai suka faru waɗanda ba su da daɗin ji.
Na'am. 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 Na'am, Allah gafarta malam. Kenan dai a taƙaice dai lissafin shekara ta 1745 shi ne mafi zama daidai idan aka yi la'akari da shekarun da Shehu Usmanu ya a duniya, shekara 67.
Ina gani ina da 63.
63 shi zai ba mu wannan lissafi.
Ina gani akwai masana da dama.
Eh. Eh.
Akwai Professor Ismail Balogun, a kundinsa na digiri na uku akan mujaddadi Sheikh Usman Dan Fodio ya rubuta shi, daga baya kuma ya buga littafin.
Eh, Balagon. Na'am. Ya rubuta.
To shi ma ina jin wannan shekarar ya sa.
Ba shakka. Eh, shi ma akan wani lissafi yake.
A Turakin Sokoto Alhaji Shehu Shagari, shi da wata baturiya ta zauna Sokoto ta koyar, a Jean Boyd, su ma sun rubuta littafi, su ma wannan shekarar suka bayar.
Eh. Eh, Ali Shehu Shagari. Eh, Jimboy. Eh, Malama Jimboy. Eh, sun rubuta lissafi. Ba shakka sosai.
Kamar da kace su Malam Muhammad Isa Talatin Mafara da mutane da dama da suka ba da wannan, da Mara Last, wanda Mara Last shi rubuta littafin da Sokoto Caliphate.
Eh, duka haka suka tafi. Eh, da su Professor Murray Last. Eh, eh, Murray Eh, The Sokoto Caliphate. Eh.
Wato Allah shi yake a shiryarwa.
Eh, yadda yake so.
Allah yana cewa a cikin Alkur'ani, man yahdillahu fa huwal muhtad.
Eh, eh.
Ba da haka ba da Mara Last kamata ya zama musulmi, saboda ya rubuce rubuce, ya fito da martabar musulunci, ya fito da martabar jagoranci da adalci na musulunci, amma ya faɗi gaskiya, sai da shigo bai bi gaskiyar ba.
Eh, ba shakka. Eh. Ba shakka su muna fata tun da yana raye. Eh, ba shakka sosai. Ba shakka. Sosai. Amma kuma shi bai bi ba.
To shi ma ina ganin ya ba da wannan shekarar cewa ita ce shekarar haihuwar Shehu Usman Dan Fodiyo.
Ba shakka sosai, ba shakka sosai, ba shakka sosai.
Yawwa.
To Allah gafarta malam. Bayan wa'azi da Shehu Usmanu ya yi na baki a faɗe, kuma ya rubuce-rubuce da dama.
Na'am. Na'am.
Marubuta a tarihin daular Usmaniyya sun ƙididdige wannan rubuce-rubuce ɓangaren Shehu Usmanu sun samu kamar littafai ko kuma babuka ko kuma littafai ɗin dai 94, wanda aka ce ya tattauna akan mawdu'ai daban-daban.
Na'am. Na'am.
Daga ciki akwai kamar tauhidi da Ƙur'ani da hadisi, bid'a, mazhabobin fiqihu, fatawa, siyasa, adalci, matsayin mata, tajdidi, mahadi da karama da kashfi, tawassuli da ziyarar kabari da makamantansu.
Na'am.
Algafata malam, wayan abubuwa da aka lissafa muna ɗaukar su matsayin waɗansu tubala na ginin wa'azin Shehu a ɓangaren rubuce-rubuce, sannan kuma ya al'amarin ya gudana a wancan lokaci da kuma eh.
Yawwa, wato ka iya cewa duk wata matsala wadda aka fahimce ta a wancan lokaci, saboda addini ko kuma rayuwa gaba ɗayanta ginuwa take ta yi.
Na'am. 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 Na'am.
A addini shika-shikansa da abin nan ɗinsa suna nan, Ba wani abu sabo ba zai fito ba.
Na'am.
Amma gwargwadon fahimta, gwargwadon wata matsala ta taso, abin da za a samu kila a yanzu, a shekarun baya ba za a same su ba.
Na'am. Na'am.
Shi ma Shehu din a cikin rubuce-rubucensa ya ce jagora ko kuma malami a kowane lokaci shi ya fi cancanta da ya warware matsalar zamanin shi.
Ba za a same shi ba. Na'am. Na'am. Zamanin shi. Na'am. Na'am.
Misali, zan dawo kan tambayar ka.
Na'am.
Misali, a yanzu a likitance akwai abin da suke kira surrogate motherhood.
Na'am. Na'am.
Wato mace ce ba ta haihuwa, sai a ɗauki maniyin abin nan ko ƙwayayenta ba su abin nan, sai a ɗauki maniyin namiji a sawa wata mace a jikinta.
Na'am. Na'am. Can a jikinta.
In ya kai ga abin nan, sai a ɗauko kuma sai a sawa wannan matar.
Eh. Mm.
A maniyin ko kwan halittar na waccan matar ne, amma ɗaukar cikin da haife shi na wannan ne.
Wacce wannan za ta na waye?
Shin ɗan na wane ne asali, na waccan ne ko na wannan ne?
Eh, na mai maniyin nan ne ko kuma na wacce ta ɗauki cikin ne?
Kaga malamai, ka gani, to malamai nake tsammanin na yanzu da masana sun san shari'a, sun san kuma da kila a hada da likitoci sun san abin nan na zamani, kila su ne za su fito da wannan a matsalar.
Na'am. Eh. Eh. Na zamani. Ba shakka sosai.
To bari in dawo kan tambayar ka.
Eh. Na'am.
Duk wata matsala wadda a wancan lokaci a musulunci ake neman haska game da ita, Shehu Usman Danfodiyo ya rubutu a kanta.
Na'am. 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 Duk matsalolin da ake da buƙata da su a wannan zamani.
Ya rubuta.
Na'am.
Dama dai babban al'amari a wancan lokaci da yau da gobe da illa masha Allahu, tauhidi.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya gina abin nan kusa shine babba, a kaɗaita Ubangiji, ba shi da abokin tarayya, gashi nan dai kamar to ya rubuta abin nan.
Shine babba. Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan a ainihin sauran shika-shikan musulunci wanda ake yin su a aikace, kamar sallah, kamar zakka, kamar azumi, kamar hajji, duk ya rubuce-rubuce a kansu.
Na'am. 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 Na'am.
Bangaren fiqh kenan.
Na'am.
A mu'amala, zamantakewa, zaman yau da kullum, harka, hulɗa tsakaninka da ɗan uwanka, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da sauran daula, ya rubuce-rubuce a kansu.
Na'am. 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 Na'am.
A jagorancin mutane, shugabanci, ya rubuce-rubuce a kansu.
Na'am.
Tasawuf ɗin da kai magana, sufanci, ya rubutu a kansu.
Eh, na'am. Eh. Na'am.
Da waɗansu abubuwa ma da waɗansu suke ganin watakila sun yi girma ba shi ya rubuta ba.
Na'am. Eh, kamar
Akwai wani littafi da aka wasu sun ce shi ya rubuta, wasu sun ce ba shi ya rubuta ba.
eh, na'am.
Walan ma balagtu, yayin da na kai.
Malama Black. Na'am. Eh.
Ya ce yayin da ya kai wani lokaci yana iya gane abubuwa, hatta abin nan ɗin jikinsa, ɓargon jikinsa da jini da tsoka.
Eh, ya kai wani stage. Eh.
Sufanci ne ko tasawuf ne wanda kila ba kowa zai gane ba.
Na'am. Na'am.
Akwai kuma wata waƙa misali, Wallahi Wallahi.
Wallahi wallahi. Eh.
A ita na taɓa jin wani masani ya ce ba Shehu ne ya rubuta ta ba.
An ba mu babban eh. To babban magana.
Eh, shi hujja kuma ya kawo hujja.
Eh, ya kawo hujjoji.
Eh, amma ni ba wai na yarda da shi ba ne.
Eh, to.
Da yawa dai da aka ɗauka a nazari Shehu ne ya rubuta ta.
Eh, ba shakka su eh.
An ce waɗansu abubuwa aka yi, to Shehu sai ya bantar da kansa.
Eh.
An ba mu babban tafarki da'iyan lahi.
Eh.
Haka nan shari'a da ko menene min lahi an ba yawa ya ku musulmi mu ce alhamdulillah, an ba mu babban rabo, wallahi wallahi.
Eh, da kau nasarun minallahi. Haka nan jihadi. Eh, an ba mu babban rabo wallahi wallahi. Eh.
Waɗansu mutane suna nan suna tabbatu sun yi kaza, wato ya barantar da kansa, ya keɓe kansa, ya ce a abin da ake, ya ce shi ba ruwansa a ciki, su suka yi kaza.
Eh. Eh. Eh, ba ruwana eh. Ba shakka sosai.
To an ce marigayi wazirin Sokoto Junaidu sai ce ba shi rubuta ba, ba shi rubuta ta.
Wazir Junaidu.
Hujjarsa yawan rantsa-rantsa da ake a ciki.
Eh. Da ke ciki.
Eh, wallahi wallahi.
Eh.
Ana ganin ana ganin shi hujjarsa kenan, wallahu alam.
Shehu ba zai haka ba? Eh, eh.
To da yawa dai akwai waƙoƙi da dama da ya rubuta, ya rubuta ya bayyana abubuwa na wa'azin, na kaza, na sufancin, na karamomi.
Waɗanda ake eh, da rubuta akai. Eh. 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 Eh, karamomi.
Akwai karamomin Shehu, akwai waɗansu kuma.
Eh.
Gaskiya hikimar da Allah ya mana, bai kyautu mi banza da su ba duniya. Kan da masaka sun yi ƙwazo tuntuni, da ko jakan ba za su bi mu ba duniya. Jauha da kaftani akwai su da kwarjini, mun bar su mun ɗau cirko-cirko na duniya. Ya za mu bar su haƙiƙa ba mu da hankali, mun raina al'adun mu sai bambankiya. Bisa gaskiya har yau akwai mu da lokaci, mu tsaya mu kyautata ayyukan gargajiya. Kayan dawaki ba ina mu daban-daban, duka duniya in ka bi duka zagaya. Duka mai sana'a mun kira shi ya taimaka, kan mutuncin ayyukan gargajiya.